Wasu al'ummar garin Damagun da ke ƙaramar hukumar Funai sun koka kan wata hanya da gadar ta ke ƙoƙarin ruftawa da ke tsakanin garin Zoto da kuma wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar. Kan haka na tattauna da wasu da ke amfani da hanyar, ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Sani Adamu.
Wannan hanyar wace ƙauye take shiga?
Wannan hanyar ƙauyen ainihin daga nan in aka fara cewa kwanan Jajere. To daga kwanan Jajere yanzu za ka kula nan farkon ta sai a samu babban ƙauye mai ɗan dama, Siminti.
Ke kanta.
Eh, wannan gadan ya kamata ainihin muna muka kuka ga gwamnati ta taimaka mana, domin har ga Allah wannan hanyoyin inda a ce da sassafe za ka zo ka yi bayan Allah da suke haurawa, ko kuma inda ranar da aka yi ruwa. Eh, in muna gonakai a can, gaskiya har ga Allah iya tausayi da inda mutum yana da tausayi, wallahi sai ka yi tausayi iya na baka mamaki. Domin har ga Allah wannan abin mu ma yanzu da kake gani, ai akwai ma'aikatan gwamnatin da suke noma a wannan tsallake, su ma da kansu tabbas ana shan wahalhalun nan. Kaga kuma da wannan kwalbet ɗin da wata can gaba, dukkan wannan abin wani lokaci ba in muna kallon gashi gidaje wannan a cikin garin, wallahi sai dai mu iya gama hirar mu a nan a tsallaken bakin wannan ruwa, baka isa ka fita ba nan wajen, baka isa ka fita ba. Kana ganin ta nan ga ta kaman abin nan ne ko. To yanzu motoci da yawa suna kwana a cikin ruwan nan.
In aka yi ruwa, ruwa na haura saman gadon.
Wannan haura saman gadon ma sosai, mutum ma a nan wajen da kake gani har kusa iya ƙirjin ka zai tau. Wannan ga ta na yanzu wannan bare ma yanzu wannan da kake gani ta balle ɗin nan, to yanzu haka mota ba ta isa.
Wakili Ahmadu Jorngel.
Ga mu kan wata gada, me za ka ce kan wannan gada?
A taimaki jama'a ko masu noma, masu zuwa kasuwa. Wannan gada iyayen kai da yawa za su cikkara. A taimaka, a taimaka, abun da nake roƙo don Allah. Gashi shi kaɗai hanya kudu da arewa a nan da an shiga hanyar gonakin jeji su Munti, duka hanyar Jorngel duka hanya ɗaya ne. Gashi iya durkushe, ta ina za mu yi? Muka mun rasa ma yadda za mu yi. Kwari ba dama, hanya kaɗai gashi shi ma ya fara ɓallewa. A taimaka mana, abun da muke roƙo.
Wannan hanya ita ce kawai ake shiga ƙauyukan nan?
Ita ake shiga.
Garuruwa nawa ake shiga daga?
Gelwande, Sumunti, Saleram, Jorungil, wannan hanya shi kaɗai ake bi. Wallahi gashi yanda yake yanzu ya kusa ya ɓalle. Muna
Sunana Abubakar Sa'idu, ni mazaunin garin Damagun ne.
Na'am, ga ka kan wata gada, me za ka ce kan wannan gada?
Eh, gaskiya wannan gadan tana da muhimmancin gaske ga al'ummar garin Damagun da ma ƙauyukan da suke kewaye da ita. Don gaskiya ita ce hanya ɗaya tilo wanda ake dogara da ita idan damana ta zo, saboda duk wasu hanyoyin ruwa yakan tarewa ta yanda mutane ba za su iya wucewa ba. Amma wannan ita kaɗai ce hanyar da ake bi. To ita ma kuma gashi gadan da ake tsallakawa ta kai ɗin yana ƙoƙarin ya yanke. Wanda wannan gadan muna daga yanda ya nuna alama, inda aka samu ruwa mai ƙarfi kamar sau ɗaya ko sau biyu ma a gaba, zai iya rusa gadan. Wanda idan gadan ya rushe kuma, sai dai mutane su je ta Dogon Kuka ko kuma ta Sabon Sara su iya kewayawa su je gona. Wanda kuma gaskiya zai bada nakasu sosai a aikin gona ga mutanen yankin da ma kasuwancinsu.
Wannan hanya na da mahimmanci sosai a daidai lokacin da al'umma ke amfani da ita wajen shiga aikin gona. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Yakubu Lele daga garin Damagun a jihar Yobe.